Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Atiku ya zargi APC kan rashin iya mulki. A gefe guda kuwa, daraktoci da manyan ma'aikata sama da 300 sun rasa aikinsu a babban bankin Najeriya. Har ila yau za ku cewa ministan ma'adanai ya ce ɗimbin ma'adanan ƙasar nan sun isa su kore wa 'yan Najeriya talauci. Idan muka tsallaka ƙetare, ana fargabar shigo da shinkafa da ta jima a ajiye daga ƙasar Thailand. A labarin wasanni kuwa, Pochettino na harin United yayin da Chelsea ke nazari a kan Maresca. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar ya soki jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar da cewa kwata-kwata ba su iya mulki ba. Dan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 ya kuma yi zargin cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta jefa Najeriya cikin masifa saboda yadda take aiwatar da manufofin shugabancinta. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a wani ɓangare na zantarwa da manema labarai suka yi da shi da ƙososhin 'yan siyasan Najeriya akan cikar mulkin demokuraɗiyya shekaru 25 kai tsaye ba tare da katsewa ba a ƙasar nan. Lamarin dai wani babban abin tarihi ne ga Najeriya, wadda ta koma kan tafarkin demokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a 1999. Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, Najeriya ta yi fama da mulkin sojoji tun bayan samun 'yancin kanta a shekarar 1960. Mulkin demokradiyya wanda ake kira da jamhuriya ta ɗaya zamanin su Sardaunan Sokoto ya katse ne shekara 6 bayan samun 'yanci, yayin da jamhuriya ta biyu ta katse bayan shekara 4 da 'yan watanni. Tattaunawar dai ta mayar da hankali ne wajen jin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a tsawon shekaru 25 ɗin nan na mulkin farar hula. Atiku Abubakar dai ya ce a ganin sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duk da yake an samu ɗimbin ƙalubale ko tuntuɓe waɗanda suka fi yawansu ya ɗora alhakinsu a kan jam'iyya mai mulki. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da sauran wasu masu ruwa da tsaki a fannin aikin noma za su halarci wani gagarumin taro akan aikin noma da ake kira a turance AgriConnect a shekarar 2024. Za a shirya wannan taro ne don tattaunawa akan yadda za a lalubo mafita wajen bunƙasa fannin aikin noma a Najeriya. Kazalika taron wanda za a gudanar a ranar 31 ga watan Mayun 2024 zai taimaka wajen haɗaka tare da yin amfani da fasahar ƙere-ƙere musamman don magance ƙalubalen da fannin aikin noma na wannan ƙasa ke fuskanta. Har ila yau taken taron shine cike gibi ta hanyar yin haɗaka tare da amfani da ƙirƙire-ƙirƙiren fasahar zamani domin samawa fannin aikin noma alƙibla mai ɗorewa a nan gaba a fannin wannan ƙasa. Bugu da ƙari, taron na kwana guda za a gudanar da shi ne a ɗakin taro na cibiyar Landmark Event da ke jihar Lagos. Kazalika taron zai samu halartar masu ruwa da tsaki daga fannin kimiyya, 'yan kasuwa a fannin aikin noma, cibiyoyin hada-hadar kuɗi da za su bayar da gudunmawarsu ga ƙanana da kuma manyan masu noma domin samun riba da kuma yadda manoman za su rungumi wannan aiki na noma ta hanyar yin amfani da fasahar zamani tare kuma da ilmantar da su dabarun yin noma na zamani. A cewar sa, ɗaya daga cikin manufar taron ita ce samar da dabarun da za su taimaka wajen magance ƙalubalen da fannin aikin noma na wannan ƙasa ke fuskanta tare kuma da samar da wadataccen abinci a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ya sanar da cewa tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ne zai kasance shugaban wannan taron, wanda kuma sauran waɗanda aka gayyata waɗanda suka haɗa da mahukunta daga bankin masana'antu na ƙasa, bankin Union, jakadan Faransa, USAID, IITA da kuma Microsoft za su gabatar da kasidu.
Babban bankin Najeriya wato CBN ya ci gaba da tankaɗe da rairaya a cikin ma'aikatansa, musamman waɗanda suka yi aiki da Mr. Godwin Emefiele. A tsakanin ranar Alhamis zuwa Juma'a, sama da ma'aikata 300 ne suka rasa ayyukansu a babban bankin na CBN. Wasu daga cikin ma'aikatan da aka kora ne suka tabbatar da haka ga manema labarai. An tattaro cewa kusan dukkan daraktocin da suka yi aiki tare da tsohon gwamnan babban bankin an kore su. A yanzu jimillar ma'aikata da aka kora a babban bankin sun doshi 600. A wani rahoto, akalla 14 daga cikin daraktoci 17 da suka yi aiki da tsohon gwamnan CBN Emefiele suna cikin waɗanda aka sallama a wannan karan. Daraktocin da ke cikin rukunin waɗanda suka rasa aikinsu a makon jiya sun haɗa da Clement Olurantin Buhari, Dr. Bless Ijebo, Lydia Ifenye Chukwu Alfa da Jimo Musa Itofa. Sauran su ne Muhammad Abba, Rabiu Musa, Dr. Mahmud Hassan, Uzemena S. Naji, Omola Raduke, Chibuke da Nogeru, Chibuzo A. Efobi da kuma Haruna Bala Mustapha. A wannan karan koran ma'aikatan ta shiga sassan CBN 29 kuma ta shafi ma'aikata tun daga daraktoci, mataimakan daraktoci, manajojin manyan manajoji da ƙananan ma'aikata kamar masu ba da horo. Bugu da ƙari, an tattaro cewa ma'aikatan da aka kora yanzu suna aiki ne a rassan CBN da ke jihohi 36 da kuma headquarter bankin da ke babban birnin tarayyar Najeriya. Ministan ma'adanai Dr. Dele Alake ya bayyana cewa bai kamata Najeriya ta kasance tana fama da talauci ba bayan tana zaune akan ɗimbin ma'adanai shimfiɗe a sassan ƙasar nan. Alake ya bayyana haka ne a taron baje kolin ma'adanai da kuma bayar da takardar shaida ga ɗaliban da suka horo akan harkar ma'adanai da kamfanin Min Diver ta ɗauki nauyin gabatarwa wanda aka gudanar a Abuja ranar Alhamis da ta gabata. Dr. Alake ya kuma ce kawo shirin ƙera sarƙar gwalagwalai tamkar kawo arziki cikin gida Najeriya ne. Ministan ya kuma bayar da kayan fara aiki ga waɗanda suka koyi yadda ake ƙera gwalagwalai. Ya ce musu yanzu da aka ba su kayan aiki tamkar an samar musu da hanyar cin abinci ne domin bunƙasa rayuwarsu. Ya kuma buƙaci su bayar da nasu gudunmuwar domin bunƙasa sashen haƙar ma'adanai domin samun nasarar ƙasa baki ɗaya. Ya kuma ce babu wata jiha a ƙasar nan da ba ta da wani nau'in ma'adanai da Allah ya shimfiɗa a jihar. Akan haka bai ga dalilin fama da talauci da 'yan Najeriya ke yi ba. Taron ya samu halartar manyan ma'aikatan gwamnati, masu ruwa da tsaki a ɓangaren ma'adanai da sauran al'umma, inda suka yaba da irin ayyukan da matasan suka gabatar. Daga cikin matasa 96 da suka fara horon, matasa 36 ne suka samu nasarar kammala horon. A labaran ƙetare kuwa, fargaba da damuwa na ƙara ƙaruwa sakamakon raɗe-raɗin da ake yi na shigo da shinkafa daga ƙasar Thailand zuwa Nigeria don sayar da ita, wanda ake zargin ta jima a ajiye har tsawon shekara 10 ba tare da an yi amfani da ita ba. Wannan fargabar dai ta biyo bayan wata sanarwa ce wadda gwamnatin ƙasar Thailand ta sanar cewa za ta tura wannan shinkafar zuwa ƙasashen nahiyar Afirka domin sayarwa. Gwamnatin ƙasar na shirin yin gwanjon buhunan shinkafar ne guda 150,000 wadda ta ajiye su a rumbunanta na ajiya har tsawon shekaru 10. Haka zalika, ƙasar ta Thailand na sa ran samarwa da kanta kuɗin shiga ne ta hanyar sayar da waɗannan shinkafa, domin kuwa yawan kuɗin ya kai kimanin daga baht miliyan 200 zuwa 400 na kuɗin ƙasar Thailand, inda kuɗin ya kai dala miliyan 5.4 zuwa dala miliyan 10.8. Tun bayan da gwamnatin ta Thailand ta bayyana wannan shiri nata ne, wasu masana da wasu 'yan Najeriya a shafukan sada zumunta na zamani suka fara yin mummunar suka akan wannan shirin na gwamnatin Thailand na turo da waɗannan buhunhunan shinkafar zuwa Najeriya. Sun yi sukan ne duba da yadda yin amfani da shinkafar zai shafi kiwon lafiyar al'ummar wannan ƙasa idan har aka shigo da ita Najeriya, musamman ganin yadda ba a ɗauki wasu ƙwararan matakan da ke sanya ido akan ingancin kayan da ake shigowa da su cikin ƙasar nan ba. Bugu da ƙari, wata ƙididdiga tana nuna cewa daga kakar 2023 zuwa 2024, ƙasar Thailand ta kasance ta biyu da ke akan gaba a faɗin duniya wajen safarar shinkafar da ta kai tan miliyan 8.2. A ƙarshe dai, wasu ƙwararru a fannin samar da ingantattun abinci sun shawarci gwamnatin tarayya cikin gaggawa ta ɗauki matakan da suka dace Domin daƙile shigo da wannan shinkafa cikin wannan ƙasa, inda suka ƙara da cewa wannan babban aiki ne a gaban hukumomi. Har ila yau sun sanar da cewa wannan shinkafa na ɗauke da lamba wadda za a iya sauran gane ta a kodayaushe. To a fagen wasanni kuwa, a fagen hada-hadar kasuwancin 'yan wasa kuwa, Mauricio Pochettino na son ci gaba da zama a gasar Premier ta Ingila bayan ficewarsa daga Chelsea, kuma da alama yana sha'awar aikin Manchester United idan har ta sallami Erik ten Hag. Ita kuwa ƙungiyar Manchester United za ta kori Erik ten Hag ne ko da kuwa ƙungiyar ta yi nasara a wasanta da Manchester City a gasar cin kofin FA a ranar Asabar. Hakan ya yi daidai da ƙudurin Chelsea na tattauna da kocin Leicester City Enzo Maresca yayin da take neman wanda zai mai gurbin Pochettino. Kazalika Maresca na da farashin kusan fam miliyan 7.5 a kwantiraginsa da Leicester City. Borussia Dortmund za ta tattauna game da mayar da yarjejeniya aro na Jadon Sancho daga Manchester United zuwa na dindindin bayan wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai. Amma siyan ɗan wasan mai shekaru 24 zai yi wahala saboda farashin da club ɗin na Old Trafford ta ƙaƙabawa ɗan wasan. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasance a tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.